Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da safiya, da fatan mun tashi lafiya. A yau ma bayani ne muke tafe da shi still dai akan VNCD platform ko exchange wanda yake daga ƙasar Singapore. Wanda kamar jiya na yi bidiyo na sa a YouTube channel ɗina, wanda har kullum muna bayanin cewa idan kai sabon zuwa ne, so kai haƙuri ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana liking. Still za mu ajiye Telegram group link a ƙasa. Sannan ka yi haƙuri kai mana sharing wannan bidiyon idan har kai ka fa'idantu. Wai ko da baka fa'idantu ba, kai ƙoƙari kai mana sharing domin wani kila wanda kuke kusa tare da shi, idan kai mai sharing ya kalla, zai iya ma bayani abin da ya fahimta. So kamar yadda kuka gani, still dai bayani ne akan kamar yadda ne muku magana, wanda wannan kana iya investing a platform kala-kala, wanda in ba ku manta ba, kamar yadda kuka sani, suna ba da 200,000 ne daidai, wanda idan mutum ya investing, so kullum za su dinga tsinka mashi. Wannan 200,000 na yi staking ɗinta shekaran jiya, jiya suka bani wannan 66 ɗin nan. So akwai na yau da zai zo, ina sa rai. Sannan wannan CHZ ɗin na turo Tron ne zuwa nan na siye shi. Wannan zan iya swapping ɗin shi kamar yadda kuke kallo. Sannan investing ne na yi, wanda in kana bibiya za ka fahimci abin da kai investing. Wanda idan ban manta ba, kamar yanzu gashi ne da yake a nan, kun gan shi a nan wurin, wanda equivalent to VNCD 233,246, wanda a jiya da na siya ba haka yake ba. Bara ku ga yanda na siye shi, ina ganin in ban goge ba, domin na yi screenshot. Sannan ina ƙara zafafa bincike akan wannan VNCD ɗin. So kun gan shi a nan 230 ne, amma kun ga a cikin jiya zuwa yau daga 230 ya koma daga 230 ya koma 233, wanda a jiya kawai na samu ƙarin VNCD guda 2,730, wanda wannan ba ƙaramin riba ba ne. So kana iya investing ba here dai iya wannan ba, kana iya investing kala-kala. Da zaran coins ya yi sama, so insha Allah muna sa ran kai ma za ka amfana. Idan kana so ka investing ɗin, kamar ga su abubuwa kala-kala, so sun rarrabu kala-kala. Na kwana, tashi lafiya, alhamdulillah. A jiya da ni investing ɗin a CHZ ɗin, ina ga yana minus, na manta ko maintenance nawa yake, amma kun ga zuwa yau ba wani tashi sosai yayi ba, ya kai yana plus 1.18% ne. Shi ne sa aka samu riban 2,730, wanda wataƙila inda a wani yayi, so kun ga zai wuce haka. Kuma wannan zan iya siyar da shi in mai da shi Tron ɗina, in kwashe in yi gaba. Wanda wannan nake mana bayanin cewa har ga Allah wannan exchange ɗin ba ƙaramin exchange ba ne. Sannan duk wani member wanda ka yi inviting, ko kuma idan mutum yana so ya join wannan abu, sabo ne bai taɓa ganin shi ba, still a cikin description ɗinmu za mu sa link ɗin idan kana so ka yi register. Wanda jiya bidiyon mu ya yi tsawo sosai, wanda har da bayani yadda mutum zai je ya KYC. Amma wannan ba za mu tsawaita ba saboda muna so mu bayani ne akan idan kai referral, mene za ka yi benefiting. To abin da za ka yi benefiting shine daga wani wuri nan za ku gani ya sa to duk verifying member ka wanda suka yi verifying ɗin shi za su baka a nan wurin. So a nan gashi sun ce "Get free crypto".
Free ne za su baka. So ban san ko wanne bane a cikin wa'innan. A cikin guda uku nan sun kawo ka zaɓi guda ɗaya. Idan ka zaɓi ɗaya ka buɗe, abin da ya baka shine. So bara na ɗauki na tsakiya yanzu, sai in buɗe shi, ban san ko me za su bani ba. So gashi, ba ku manta ba, sun bani item, one item. So in danna continue, wancan one item, sai zo in ƙara selecting wani. Na ƙara choosing dai na tsakiya, still one ATS. So item da ATS. To zan zo in duba a nan. A nan ATS ɗina gashi, wanda ina ga kamar da ina da ko guda ɗaya ne. Allahu a'lamu dai, amma dai gashi. Yau to gashi yanzu. So item ba shi a nan wuraren. To abinda mutum zai zo ya shiga wannan option ɗin, sai ya rubuta, sai ya shiga saboda ya rubuta sunan coin ɗin, sai ya fito. Item gashi. Na buɗe shi, to zai nuna a wurin insha Allah. Gashi kamar yadda kuke kallo. So kamar yanzu wannan item ɗin, idan mutum yana so bincike a kan shi, kana iya duba ka ga wane blockchain yake, sannan ka je ka yi bincike a kan shi. So kun ga yana under BEP20 ne. To abin da mutum zai yi, bara in copy item, sai in je in searching BscScan kamar yadda na saba jiya. Kamar yadda muka saba, zan zo in searching a blockchain ɗin shi. So haka ne za ka iya gane idan yana kasuwa ma za ka iya ganewa, amma ba shi za ka iya ganewa. Kuma idan yana da daraja ma, shi ma za ka iya gani. Kar ka manta ka lura la'akari da logo ɗin da yake jikin wajen. Domin idan har akwai shi, ba lallai ne a samu guda ɗaya. So kun ga shi, gashi nan a sama. Kun ga 0.06 yake dollars. So kun gan shi, kun ga it means coins ne mai hatsarin gaske muku na wani wanda market cap ɗin shi yana raising 28 million US dollars. So bara mu duba information ɗin shi, me yake da shi. An exchange in BSC network. So kun ga, sai mu zo mu shiga official site ɗinsu. So kun ga yadda yake. Wani abu ne da kowa yana da kyau, kaga shi ma yana da FTE market cap, NFT kai. So kun ga ya kamata mu je mu ƙara zage dantse akan wurin yin registration wannan abu. So bidiyon kamar yadda na faɗa ba wani tsawo zai yi ba. Wanda kowane coins a nan idan na duba, so insha Allah zan iya samun abun nan. So kamar yadda nake mana bayani, yana da kyau mutum ya je abun nan ɗin shi. Kamar mutum ma idan ya manta, to zai iya zuwa ya duba a nan wane coins ne aka ba shi reward ɗin shi. Sai zo yayi abun nan. So bidiyon namu a nan zai zo ƙarshe. Da Allah idan kai sabo ne, ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan ka mana share. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.